Labari mai daɗi, ƙasar mamaya fa suna nan sun rasa yadda za su sa kansu a cikin wannan daren. Suna nan yanzu ƙoƙari suke su fita daga cikin ƙasar Yahudu, musamman na Haifa da dai sauran garuruwansu. Suna nan suna ta ƙoƙarin gudun hijira, babu hanyar fita. Idan suka yi yunƙurin shiga Jordan, jama'ar Jordan bige su suke, suna koro su, musamman na Egypt. Suna nan suna faɗawa ruwa, suna tsallakawa Saffron da dukiyoyi a hannunsu, suna ajiye motoci. Waɗanda suke cikin Haifa kuma suna nan suna ta watsuwa cikin dajika, cikin daji, wanda suna ganin cewa nan ya fi musu sauƙi ko kuma ya fi musu su zauna lafiya a wannan gun akan su je su zauna a cikin gari bom ya zo ya same su. Labari na biyu shine kuma a harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai a jiya da daddare, ta samu nasarar kashe ɗan gidan Netanyahu da sauran makarrabansa ga baki ɗaya. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a, ana nan ana nasara. Watan harin da Jamhuriyar Musulunci ta yi musu a yanzu yanzu nan cikin daren nan ya fi ƙarfin harin da ta yi musu jiya, ya fi ƙarfin harin da ta yi musu shekaran jiya, ya fi ƙarfin harin da ta yi musu waccan shekaran jiya. Yau ɗin nan ana nuna musu tsantsar yaren da suke ji, tsantsar irin abin da suke ji shi ake nuna musu. Ana nan ana ta dugu-dugu da manyan biranensu. Ni na tabbatar idan aka ɗauki kwana 4 ana irin wannan mummunan barar da wutar da ake, to in Allah da za a nemi wata ƙasa wai ita ƙasar Yahudu a rasa. Saboda a yanzu 'yan ƙasan ne suke faɗa ruwa, wasu suna mutuwa, wasu suna faɗawa jeji, wasu suna ƙoƙarin shiga Urdun, talakawa suna jifansu suna tare su, wasu suna ƙoƙarin shiga Egypt, babu hanya, yanzu ta ruwa suke faɗawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Netanyahu kuma an samu nasarar kashe ɗansa da kuma wasu muƙarrabai na jikinsa, 'yan uwansa, harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai jiya. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara, ana nan ana yi musu yaren da suke.
Jama'a, dan Annabi kuma na sharing na wannan bidiyon saboda kafiran duniya su ga irin nasarar da musulunci yake samu. So jama'a fa, ga fa sabbin kaya fa wanda ƙasar Iran ta ƙara tura zuwa Isra'il. Wannan abun farin ciki muka ce to ba yadda za a yi mu bari wannan abun ya kwana, sai mun fito mun ga al'umma. To ga kuma inda kaya ya iso cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Wannan nasara da muke samu a duniya ya tabbatar wa kafiran nan Allah yana nan yana taimakon mu. Daman Allah ya faɗa mana duk wanda ya tsare ran wani, to Allah ma zai tsare nasa. To wannan abun da ƙasar Iran tana yi, wannan abun tare da tsare ran al'umman duniya ne, kuma ta tayar da kiman darajar musulunci. Na ga wasu malalata shashashu da suna ganin cewa wai duk wani musulmi da yake goyon bayan Iran, wai har yanzu wai kamar ma musulunci shi a yana nan sama sama, wai su Iran sun fi ma yadda da mutanen Isra'il akan Ahlus Sunna. Kai jaki ne da gigi ne wallahi. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslim, Allah kuma a cikin Alqur'ani ya ce inna ad-dina inda Allah al-islam, ka zo kana wani maganganu, wannan hauka ne kawai. To duk wani masoyin Annabi na san da cewa zai ji daɗin wannan labari da muka kawo a yau. Kuma Allah ya bamu nasara, Allah ya bamu iko a kowane lokaci, Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullah. To fa ƙasar Isra'ila ta tsokano tsuliyar dodo. Kamar yadda kuke gani, system ɗinsu ya fara samun matsala, ma'ana na'urarsu da take kakkaɓo makamai ta fara samun matsala, wanda yake kama da an yi hacking ɗinta, ma'ana an yi kutse, an canza wa ƙwaƙwalwarta tunani. Idan aka harbo makami, yanda take aiki kenan, so na'urar sai ta harba ita ma nata makamin, sai su haɗa a sama ya fasa wancan. So a yanzu haka matsalar da ta samu a jiya, idan aka harbo makami, idan ta ji shi yana zuwa, so za su harba nasu su haɗa a sama. So maimakon ya tafi saman, da ya tashi sama sai yo kwana. Kamar yadda kuke gani nan, hayakin nan tafiyar shi ce, na nuna muku kibiya ne. Da ya tashi sama sai kuma ya dawo ya sauka ƙasa. Kamar yadda kuke gani, yana kan sauka cikin ƙasar Isra'ila, inda ya tashi ba jimawa daga gurin da aka harba shi ya sake dawowa ƙasa. Wannan ke nuna ma cewa akwai matsala a ƙasa. Ƙila an musu kutse ne, aka canza tunanin ƙwaƙwalwar a ita wannan na'ura. Maimakon ta tafi sama ta kakkaɓo makami, sai kuma take dawowa ƙasa take harbin ƙasar Isra'ila inda ba nan aka sa ta tai ba. So wannan abin ya faru da dama, ba guri ɗaya ba, ba biyu ba a ƙasar Isra'ila. Kawo yanzu ana nan dai ana ci gaba da fafatawa, kuma ƙasar Amurka tana shirin shiga wannan yaƙin, wanda idan ta shiga komai zai iya faruwa, yaƙin zai iya dagulewa, zai iya shafar yankin gaba ɗaya, domin ƙasar Iran za ta zage dantse, domin a yanzu.
Tofa a nan kuma masana na ta fashin baki dangane da yaƙin Isra'ila da kuma Iran, inda mutane suka bayyanar da cewar yaƙin zai zo ƙarshe a yayin da za a zauna a tattauna a teburin sulhu kuma a samar da matsaya. Duk da mutane da yawa na ta gargaɗa Iran akan kada ta yadda da duk wani sulhu da za a yi da ƙasar Isra'ila, domin ba sa mutunta sulhu, biyo bayan rashin mutunta sulhun da suka yi tsakanin Falastinawa lokacin da suka sauke su a ƙasar aka ba su yankin. Sannan kuma mutane na ganin cewar dalilin da yasa za a kawo ƙarshen wannan yaƙin shine ɓangarorin da suke marawa ƙasar Iran ɗin baya sun fi ɓangarorin da suke marawa Isra'ilan baya, wanda ita kuma Amurka ko da yaushe tana ɗaukar tsari ko kuma tsagin da zai zamo yayi nasara ne, ba wai tsagin da zai zo ya tuntsire ba. Shi yasa za a zauna a teburin sulhu a tattauna a warware wannan maganar. Menene ra'ayinku dangane da